To yanzu kana son ka ga masu yin luwaɗi a abin nan a ƙasar nan cikin addini ne?
Mu luwaɗi muke? Ka daina haɗa
A'a, ba ina cewa kai ba. Ya ina magana kana kawo, ina kawo maka To ai addini ba a mai ƙari, ba a mai rage.
To ai abin da kake cewa ka daina
Ya za ka kawo waƙa cikin addini kuma babu ta?
Ni ina gaya maka ne duk abin da mutum zai yi, zai duba addininsa da al'adarsa.
To yanzu kana son ka samu waƙa cikin addini?
Inda ya fito daga mutane. Dole ina sa waƙa addini.
Ba ta sayuwa cikin addini.
Kai ba ka sa ba, ni amma zan Saboda haka
Ba zai yiwu ba a sa ta saboda bai halatta ba, addini ba a ƙara shi, ba a rage shi.
Saboda ka fitar da ita cewa ba ta cikin
Ni ba zan yarda ka sa waƙa addini ba saboda babu manzon da ya ce ai waƙa addini ba, kuma babu aya ko hadisi da ya ce mai waƙa addini.
To kaga kai tunaninka kenan.
Ba tunani na ba ne, na je makarantar an gaya mun haka. In kuma kana da malamin ka tura ni gurin shi ya gaya mun.
Akwai abubuwan da ba a yi ba a da a yi addini, yanzu kuma an zo ana yin su da yawa.
A'a, waƙa babu ta addini.
Na yadda babu ita addini. Kai kuma Ni kuma na yadda ba abun da zan yi baran duba addinin ba.
To saboda haka ka cire ta mai magana kawai ta addini kuma magana ta waƙa.
Ai abun da yasa na duba addinin da kuma al'ada ta, in zan yi waƙar baran yi batsa ba, baran kuma kama hannu ko kuma in rungumi mace kamar yadda su da
Amma ba zai hana ta zama haramun ba ai.
Shikenan, amma haramun din da na yi bai kai na wa'ancan da suka yi ba. Maybe zunubin ma bai
To su waɗanda suke garin manzon Allah, kana son ka nuna musu kafusa addini ko nan?
Ni ban san su ba, ban san su waye suke waƙa suke riƙe hannu ba ko suke ana kallon.
Oh, kuma ko kai baka san waɗanda suke waƙa.
Ni kaina na sani wallahi, shi sa mulki da bambanci. Kai kana kwatanta abubuwanka da wasu. Ni kuma
Ka san me yasa nake kwatantawa? Ka san me yasa nake kwatantawa?
Ba kakka kwatanta, kai kanka ka tsaya a iyakanka.
Ya ba zan kwatanta ba tunda ai addinin da kanshi kwatantawa muke yi, ai ba namu ba ne. Shekara 300 da suka wuce babu addini a arewacin Najeriya.
Ni ban yadda waƙa haramun ba ce, shi isa nake yi.
Kwatantawa muke yi.
Na ce ma duk sanda na yadda haramun ce zan haƙura da ita. Saboda haka zan sa addini.
So yanzu kai baka ma yarda waƙa haramun ba ce.
Kullum ni ina tunanin ma waƙa ita ce za ta kai ni aljanna.
A ni gaskiya Ni gaskiya abin da nake tunanin zai kana aljanna biyayya gurin iyaye, sallah, taimakon al'umma, biye dokar Ubangiji, amma babu yanda za a yi waƙa ta kai ni gurin aljanna.
A sana'ar da nake. Duk mun yi wannan, mun rabu da iyayenmu lafiya, kuma ina yin Amma ta sanadiyar waƙa ina so in shiga aljanna. Ba abin da zan yi in ce wai ba zan sa addini ba kawai shikenan.
A babu yanda za a yi a sa waƙa addini.
Ai shi ne addini discipline.
Ba za ta samu bane. Babu yanda ai as long as annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar waƙa addini ba, babu yanda za a sata addini.
Addini ai discipline yake koya ma. Wai me addini ne ne Soja Boy? Addini ba discipline zai koya ma abubuwa a ciki ba.
a ƙara addini, ba a rage addini, waƙa ba ta cikin addini kuma ba za ta taɓa shiga ba.
Komai za ka sa addinin ka a ciki.
A'a.
In kai musulmi.
Nan dai kan ba za mu yarda ba. Daga nan yanzu har gobe, inda za ka sa waƙa addini, ni a sanin da nawa addini ba zan yarda ba. Kuma kai mawaki ne, ni mawaki ne. San ba waƙa addini.
To shi kenan. To na haƙura da wannan.
San ba waƙa addini. Sannan wancan maganin da kake faɗa kace yanzu a iya kiran ka a baka miliyan 10 ka je kai waƙa, na yarda. Ai Ali ne.
Ana ban miliyan 10 a sati, in Allah ya yi lokacin biki ne sai in samu miliyan 30. So wannan Yauwa, kana ka daina kaskantar da wai wane zai zo su bashi ko goma.
Na ji, na yarda, kana ji? Ali ta tafiya kake baka bari in magana. Na ji, na yarda, kana ji? Kana ji?
Ni ma muna iya samu a nan.
Amma a wannan waƙar A wannan waƙar da ka ji aka baka miliyan 10, idan an kawo ɗan kudu sai an bashi miliyan 50. Take it or leave it.
To kuma amma yanzu an daina kawo su, sai a yi biki 1000 ba To gaya min wanne ne ba bikin ɗan gidan manya.
A ba gaskiya ba ne, ana kawo su wallahi. An yi wannan bikin Ya mana, ya mana, ka ce in gaya maka bari in ansa maka mana.
Tsaya ka ji. Ba bikin ɗan gidan manya a arewa da
Ka ce in gaya maka bari in ansa.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Maka mana.
Yau am samu.
Wannan yaron da ya aure ɗan gidan yari an kawo shi Babs. In baka sani ba, ni zan iya baka receipt ɗin da aka kawo shi.
To.
Over 122 million naira aka bashi, Seyi Vibez.
To sai bikin wa kuma?
Wani Seyi Vibez ya isa kai Ali Jita arewacin ya isa ma ya kai Ado Gwanja arewacin Najeriya.
Wallahi ni ban ma san shi ba.
120 million naira aka bashi. Naji baka san shi ba. Duk da ban yarda da baka san shi ba, amma naji baka san shi ba. 120 million naira aka bashi, kuma duka duka bai kyakkyawan awa 5 a gurin ba. Bai ma yi awa 3 a gurin ba.
Ya za a yi awa 3? Ai, ya yi performing ya daɗe minti 10 ko sha biyar.
Oto sai ka gani. To amma yanzu idan ka je gurin an baka da kuɗi a baka naira miliyan 10. Kai bari fa in ga maka, ka yarda ko kada ka yarda, Ali Jita, wannan maganan. Yanzu yanzu nan a kawo ɗan kudu mawaki, a kawo da ni da kai da duk wani mawaƙin da ke arewacin Najeriya. 'Yan arewan namu da kake yi dan su sai sun je gurin 'yan kudu sun yi hoto kafin su je gurin.
Shi isa na ce yanayin fan base ne. Ni yana fan base
Wani irin yanayin fan base? Suna yin abin da baka yi ne shine kawai.
Kai wa'inda suke sauraron ka maybe irin waɗannan ne.
Shine kawai.
Ni wa'inda za suke gayyata ta, yanayin waƙa ta daban da yanayin waƙa ka, da yanayin fan base ina daban da na Ado daban.
Shine kawai. To idan ka san yanayin waƙa ta daban da yanayin naka, why are you trying to think that I have to change? Meanwhile, I have already my own plan.
Shi sa nace ai ban Na ba judging ɗinka nake ba wai ka canza ko za ka canza. Shi sa nake tunaninka daban. Ai tun farko abin da nake yi ba zan yi judging ɗinka ba. Ni kai kana ganin wannan shine mafitarka. Ni kuma ina ganin wannan hanyar da nake Yawwa.
Ba ma ina ganin wannan shine mafita ta fa. Tsaya mana, kana ji? Kana ji? Ba ina ganin wannan shine mafita ta ba, kana ji? Ko da na fara aikin 90 Day Fiancé a rayuwata gabaki ɗaya ban yi watan one
Judging ɗinka ba. Ni kai kana ganin wannan shine mafitarka. Ni kuma ina ganin wannan hanyar da nake
Ba ma ina ganin wannan shine mafita ta fa.
Tsaya mana.
Yauwa.
Kana ji? Kana ji? Ba ina ganin wannan shine mafita ta ba, kana ji? Ko da na fara aikin 90 Day Fiancé, a rayuwata gabaki ɗaya ban yi worth one, I don't think I worth even 5 million naira. I worth more than a billion naira right now. And I just did 90 Day Fiancé. I did six seasons. And waɗannan mutanen da kake faɗa yanzu da suke nan comment section suke, ka je ka duba views ɗin da suke bara da comment ɗin suke bada after ka yi. Ita fa harkar entertainment yanda ake yin ta a duniya, kowa da kowa, mu kaɗai ne ba ma yi. Yanda ake nan ɗinta a duniya haka ake bi. Kashi 80 cikin 100 na 'yan matan arewa da suke kallon fina-finai, inda yarinya 'yar boko ce, in ka bincike da zaka ji ba ta kallon Hausa film, amma ka je ka tambaye ta wace ce Uche Montana, ta sani. Saboda me?
Ai, na gaya ma
Saboda wannan ɗan kissing ɗin da touching. Ba harka bace ta addini, harka ce ta kasuwanci. Kamar yadda kake buɗe shago, ba za a zo a ce maka dan salatin Annabi ka bani shadda ba ko ka bani shinkafa buhu in tafi da shi. No, kuɗi zaka bada. Haka waƙa take. Zan yi waƙa yanda take. Idan ku ba za ku yi ba, ni ban ga laifin ku ba, ban ce dole sai ku yi ba. Cewa ne ni haka na zaɓa kuma haka zan yi. Saboda me?
Shi isa na gaya ma, wataƙila kai ba ka ce ta haka ne zaka canza tunanin mutane arewa ba, wata rana a ce ashe Soja Boy haka yake.
Jimana. Jimana.
Soja Boy da gaske yake.
Jimana, ban ce sai na Hello, kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Ban ce sai na canza ba, cewa ne zan yi iyakacin. Ai abin da ku perception ɗin da kuke da akai na shine kamar dole sai kowa ya cewa ne no.
Ni ba na jin haushin ka, ba na jin ka wallahi.
Ni Usman Umar Ni
Wannan yarinyar ƙarya take yi, ba da gaske musulunci ta zo yi ba. Hasali ma tana ta ikirarin ta musulunta, sunanta ya koma Maryam Zol, wanda yaudaran mutane take yi, raina ma mutane wayo take yi, kuma neman kuɗi take yi. Ina da dalilai masu ƙarfi. Tun a lokacin da na ga bidiyon yarinyar nan wai ta shiga musulunci, ni na sani wallahi ƙarya take yi. Wallahi ko kafarar rantsuwan da nake ba zan ba, ƙarya take, ba musulunci ta zo yi ba. A daidai wannan lokacin sai na ji wani voice note ya fita da take gaya ma wata 'yar uwarta cewa ita ba za ta iya sallah biyar a rana ba, ita fa content creator ne. Abin da take yi da sunan ta karɓi musulunci content ne, raina ma mutane wayo take yi. Jama'a, ku saurari wannan muryar.
Jam jam. Ke da kika je kika nemi masifa wurin Malam Zoom ko? Kin ga da comment ɗina ya da comment ɗina da ya ɗau wuta kuwa, abin yana ban mamaki. Wannan wani irin zagi ne, wani irin magana ne Hausa wannan suna miki? Duk neman followers ne, yar barin gaya miki, ni zan iya yin sallah sau biyar a rana ne? Me zai kai ni? Duk neman followers ne. Wallahi na gaya miki, that's my content. I'm a content creator. That's my content. That's what I do for a living. This is my small account. I have two accounts. That one I have 100K followers, and the another one I have 18.
Wai mutumin da ya yi wannan muryar shi ne zai ƙara dawowa ya ce muku wai tsohon murya ne tun kafin ya karɓi musulunci shi ne ya yi. Kar ki ɗauki mutane ba mu san abin da muke yi ba. Addinin musulunci ba addinin wasa ba ne. Kuma a iya yadda da kika ce kin musulunta, naga kina iya fitowa kina wasu maganganu akan kiristoci yan uwanki, na gane ƙarya kike, ba musuluncin kika zo yi ba. Bari mu gaya muku gaskiya, musamman kai Zol.
Musulmai suna zagi
Kana iya ƙoƙarin da zaka yi kuma Allah ya baka lada, wanda a social media muna alfahari da kai, ba ma ni ba, duk wani malamin addini da musulunci muna alfahari da abin da Amma ka sani fa akwai yaran da suke zuwa gare ka da cewa za su karɓi musulunci da kawai sun zo su raina ma wayo ne ko kuma su zo neman kuɗi.
suna gaba da wannan ba. Nake so, menene
Wannan yarinyar kuɗi take nema, damfarar mutane ta zo yi, raina mana wayo take yi, bayan fage Kirista ne, kuma duk abin da take yi da sanin Kiristoci yan uwanta. Ku kalli wannan bidiyon da ta saka yau, jama'a.
Ina gold ɗina na miliyan 5? Duk saurayi na ya karɓa. Ina laptop ɗina? Ina forex ɗina? Ina kuɗin da yake savings ɗina? I don't know what I use that money to do. Baba na ya ce mini, "Maryam, kin zo TikTok kin karɓi addinin musulunci, musuluntanki, musulmai nawa ne suka siya miki hijab, suka siya miki sallaya, suka siya miki Kur'ani mai girma, suka yi miki sutura, suka baki wurin zama, suka ce ki zo za mu taimaka miki? Musulmai nawa ne suka sa ki aiki? Nawa ne sun tambaye ki me kike so, menene baki so? Nawa ne sun ce za su baki wurin zama? Nawa ne sun ce za su baki ilimin addini? Ko Malam Zin da kanshi wanda ya musuluntar da ke, Me ya baki? Na ce bai bani komai ba. Ya saya miki sallah? Na ce a'a. Ya saya miki carbi? Na ce a'a. Ya saya miki buta arba? Na ce a'a. Ya saya miki sallah? Na ce a'a. Sai ya ce to me amfanin musuluntar da ke da yayi? Sai na ce mishi ai babu amfani haka. Sai baba ne ya ce mini to za ki bar addini nan, ko kina so ko ba ki so, dole sai kin bari. Ki dawo gida, ki zo ki zauna ki yi tunani. In kika dawo gida kika zauna kika yi tunani, tun da ni ubanki ne, za mu yi magana mu fahimta. Duk hukuncin da baba na ya yanke daidai na. I'm really suffering. Ban san me nake so ba, menene ba na
Wallahi duk mai hankali idan ya fahimci wannan bidiyon ya san neman kuɗi kika fito yi, maula da wayo, raina mana wayo kike. Wai tana maganan wai ta rasa gold ɗinta na miliyan 5. Ok, a tunaninta a cikin musulmai akwai masu kishin addini, sai su ce to bari mu siya miki gold. An siya miki gida ne? An siya miki me? Idan musulunci kika zo yi don Allah, a lokacin da Zol yake ƙoƙarin musuluntar da ke, akwai wata kalma da ya gaya miki wannan.
Ina so ki san wani abu. Idan kin musulunta, za ki fuskanci ƙalubale da yawa fa a rayuwanki.
Kar ka damu da wannan, Allah yana tare da ni.
Sai da ya gaya miki zaki haɗu da kai. Jama'a, da Allah wayan yaran su daina raina mana wayo. Musulunci ba abun wasa ba ne. Muna miki warning, muna miki warning, ki koma ki ci gaba da abubuwan ki na addinin ki na Christianity. Ba wanda ya ce miki dole sai kin yi musulunci.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.